وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. A gaskiya, a yadda Dr. Nura Zubairu Dambo ya gabatar da wa'azi, na so da malam ya bashi ya ci gaba, don na ga alama kamar ko da part ɗaya, ɓangare ɗaya da ya fara wa'azin bai kai ƙarshe ba, ballantana ɗaya ɓangaren. Ni kuma al'ada duk sanda zauna wannan wa'azi, ko da ƙaramin almajiri na ne, to nakan saki zuciyata ne da kunne na dan faɗi tsakani da Allah. Kamar da Malam Ibrahim ya faɗa, tun da muka zauna ƙaruwa muke ji, ba mu ƙoshi da abubuwan da Malam Nura yake faɗa ba. Allah kuma ya saka masa alkhairi. Ni ɗan tsokacin da zan yi a kan wannan wa'azi da malayi Mala ya laƙalto mana falaloli da fa'idoji da ake samu na azumi, suna fadewa sosai, adadinsu sai a yi littafi gaskiya akan fa'idojin da mutum zai samu na ɓangaren addini da lahirar mutum, da ɓangaren rayuwarsa da lafiyarta ta gangar jikinsa da lafiyarsa kuma ta ruhinsa. Duk akwai fa'idoji. Ba don kada mutane su shagala ba, kamar da Malam Muhammad ibn Salih Usaimin ke fara cikin littafinsa mai suna Kitabul Ilmi, yana faɗin falaloli na ilimi da kaza kaza, ce ba dan gudun mutane kar su karkata kan ibada, madan su ibada dan neman aljanna da neman lada a wajen Ubangiji, su koma suna yin ibadu don tunanin wa'ada na duniya. To dan aka fara lissafa fa'idojin da muke samu a rayuwarmu ta duniya kawai, wannan kaɗai ya isa a sa mutum ya ringa azumi. Ai za mu ga cewa ko wasu za gan su kullum, ko Saturday, Sunday, ko kuma kullum mutum zai bi titi ya dogon tafiya yana gudu ya je ya dawo. Wani zai sai wasu na'urori ya aje a gida yana motsa motsa jikinsa. Duk wani mai yake nema a nan wajen? Yana neman lafiya ta inganta, yana neman kada ya samu wani ciwo ya kwantar da shi. To wallahi dukkan waɗannan alkhairin akwai sa cikin azumi. Duk alkhairin guje-guje da mutum zai yi da motsa-motsan jikin da zai yi, akwai su a cikin azumi da ƙari kuma. Domin wannan kawai abin zai karfa maka shine Abul ƙarfin jiki kawai zai ƙara maka. Amma mana suke cewa akwai ƙarfi na ruhi da ake samu a zuciya, wanda in ba azumin ba abu zai ba da wannan lamari din. To Allah samu dace, Allah ya mu da wani kawai alkhairi din. A guje, akwai abubuwa da ya kamata mu kula da su. Shine ita wannan ibada ɗin da muke ƙoƙari muna yi, wasu suna ibada a bisa ilimi, wasu kuma suna ibadar kamar aitan nasa. To abin da ya kamata mu sani shine fa lalle ibadar da Allah zai amsa ita ce wadda aka yi a bisa ilimi, aka samu ikhlasi a ciki, aka samu ko ilimi, aka yi ta kuma daidai da karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kun lura a ibadar sallah, sai da annabi ke cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ya ringa tara sabon suna cewa ku ringa yin sallah tamkar da ga ina yin sallah. Haka manzo Allah karantar da sabonsa, bayan shi kuma su kan ga yawo duniya suna karantar da duniya ya sallar manzon Allah take. Sahabi Malik ibn Huwairith ya kasance kan je anguwa ba ma lokacin sallah ba, ya ce jama'a ku zo in koya muku yadda manzon Allah yake yin sallah. Kuma suna yi. Wani lokacin manzon Allah ke yin sallah akan mumbari ma, in ya gama ya ce to na yi sallah akan mumbari saboda ku san yaya ake sallar, kuma ku san in za a koyar da sallah akan mumbari ya ake yi. To haka aikin hajji ma, annabi ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi yadda nake yin aikin hajji. To haka ita ma ibada azumi fa, Allah zai anshe ta ne kadai idan ta dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan falolin da kake ji za su dace, za ka same su ne kawai idan fa sun dace da falalar da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga hadisin Imam Bukhari rawaito, annabi yana faɗa cewa da yawa wanda zai azumi tun da safe an ɗauka da shi, an kai rana ta faɗa yi da shi, amma bai da komai a cikin azumi ɗin sai dai ƙishin ruwa da yunwa kawai. Kuma annabi ce da yawa masu yin haka ɗin wanda wahalar banza kawai suke, ba abin suke samu a ciki. Saboda mene? Saboda azumin nasu bai dace da irin karantarwa da tsarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A gurguje, Daga cikin tsarin sallar azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malam ishara akan wani abu, bai kamata a ce ka shiga azumi ba da wata manufa da irin kamar an tirsasa ka ne kawai, ko kuma saboda ka tashi a cikin society haka ake kawai, in baka yi ba za a zage ka. Ana buƙatar kai azumi da nishaɗi da kuma sallama wa Allah da jin daɗi da ya da alƙawarin da Allah Maɗaukakin sarki ya ga mai azumi. Ina fatan fahimta. Shi sa muka ga salafus salih, magabata na gari, suna kan su juna bishara da azumi. Hatta shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi cikin hadisin da Imam Nasa'i rawaito, ya kasance idan azumi zo kan fara sabai bishara cewa fa hadha ja'akum Ramadan ko atakum Ramadan, ga Ramadan na nan zuwa wajen ku, dan ku shirya ku kintsa. Kuma annabi ya ce wannan watan Ramadan din shi fa wato shine azumin da yake babu wani wata wanda yake irinsa. A cikin shi ake buɗe kofin aljanna, a rufe na wuta, a ɗaura shaidanu masu mutane saban Allah da sauransu. To annabi kan yi bushara, sabai sukan bushara da azumi. Magabata sukan shirya wa azumin ma, su rage wa kansu ɗawainiya ta rayuwa, saboda mene? Su fuskanci azumi yadda ya kamata. To ina mu ina ne yanzu ma za ka samu cin cewa shi mutum ma har zai ga maka shi in na farlan ma ba dan dole ba ne, shi ba ma zai yi ba. Wato kaga dai babu nishaɗi a cikin ruhinsa. Amma saɓanin magabata, buri suke yi a samu wannan abin. Imamu Albani ya kawo hadisi cikin Silsila Sahiha. Wani mutum ya rasu, yana da abokai guda biyu, ɗaya ya rasu baɗi, sai ɗayan ya rasu, dukan sa wajen shahada. Sai mafarki, sai ga wanda ya rasu bana an tashi aljanna, wannan da ya rasu bana ya riga wancan shiga aljanna da kuma wani mataki mai yawa. Sai abin ya ɗaure mai kai, shi a tunanin shi wanda ya fara mutuwa shi ya fara shiga aljanna. To sai ji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, ya aka yi wannan abin? Annabi ya ce, a wancan ba ya samu ya azumci wata Ramadan ba, wanda wancan bai samu yayi ba? Ya ce eh. To annabi ya ce, to wannan ne fifikon su. Ina fatan fahimta. Don haka kada mu fuskanci azumin Ramadan da ganin an yi mana dole. Dan daɗin da dan abubuwan da ka saba da su na holewa, na ka sa MP a kunnen ka ta jin kiɗa tun safe har dare, ko kuma ka je ka zauna kai ta surutu, ko kuma ya saba da fasikanci, musamman irin wannan ƙasashe da muke tsintan kanmu. Wani ma saboda wata budurwa ba zai iya azumi din ba, ko don wasu abubuwa da yawa. Mu haƙuri da wannan abin saboda cin magaci wannan ibada da take gabanmu. Wannan kenan. Sannan wajen azumi, jama'a, a gurguje, ana so ka san cewa Ramadan ya tsaya. Wajen duba wata, ana so ma musulmi su ringa duba wata ɗin. Kar ku ce sarkin musulmi kaɗai na sanarwa, tunda ba shi zai duba ba. Sai ku kun ba da bayanai ne sarkin musulmi ya samu dama ya bayar. Ya raga cin sunna ta azumi da magabata suka kula da shi shine fita ganin wata. Daga inda kake ka sa ido gani, in Allah ya azurta ka gani, kana tabbas an tabbatar da idan ka lafiya lau, in ka san sai ka ceci musulmin Najeriya gaba ɗaya, sandiya ka sandiya ko a azumi gaba ɗaya. To yana daga cikin wajibin shine na farko sunna ne fita ganin wata. Na biyu kuma daga cikin sunna shine ko wajibi ka san cewa watan ya tsaya, ka sauraro, saboda annabi ya ce ba azumi ga wanda bai kwana da niyyar azumi. Wajibi ne ka kwanta ko ka tashi da niyyar azumi kafin alfijir da keto. Wajen niyyar da ake kuma, in wa musulmi, a gurguje shine kana dama kai niyyar yin azumi gaba ɗaya. Sanda aka ce maka an ga wata, kai addu'ar da ake na ganin wata, shikenan sai ka sa a ranka, ba karantawa ake ba, kamar da malin ishara kan cewa mu nisanci bidiyoyi, saboda akwai bidiyoyi da ake azumi. Muna yara dai haka ake tara mu, nawaiti siyama ramadana 29 aw 30 faradan kaza da kaza, haka ake tara, ba wani karatu da ake a wajen niyya. Wannan littafin da ake siyarwa mai suna Arba'u da Majmu' da Niyyati ne ko menene, wannan duk babu dalili a kansa, ba aya ba hadisi. Wanne kawai zana ya tsara rubuta ke cin kuɗin ku kawai. Ina fatan fahimta. Niyya a ina take, jama'a? A zuci take. Niyya a zuci take. Da haka niyya kawai da zaka yi shine, to tunda Allah ya sa mun samu halatta wannan wata din, to a raina na yi azama zan azumci watan nan gaba ɗaya. To wasu malamai suka ce wannan ta wadatar, ba sai kullum kai sabuwar niyya ba. Amma kana dama kuma kai kullum da asuba kai niyya zaka azumi gobe, kullum kai haka din, in kai ka kyautata. Ina fatan fahimci wannan abin.
Sannan sanda kake kulle niyyar nan ma akwai abin da kamata ka kula da shi, shine za ka yi niyyar imanan wahati saba, sallamawa Allah da iman da Allah da kuma neman ladan da ke cikin wannan azumi din. Ka sa a zuciyarka za ka yi da neman dukkan alkhairin da Allah ya tara cikin wannan azumi din. Wannan su ne abin da ake fata. Annabi ke faɗa cikin hadisin muttafaq alaihi cewa man sama ramadana imanan wa saban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya yi azumin Ramadan yana mai imani da farlanci daga Allah kuma mai neman lada, dalilin shi ne azumi kenan, abun guda biyu, to annabi ya ce za a gafarta mai duk abin da gabata na zunubinsa. Ka kula da wani dan uwa. Na biyu, kula da sahur. Jama'a, ya kamata a kula da sahur saboda falalarsa. Ana kuma son yin sahur ne, kada ka bari sai rana, ma'ana tun farkon dare ka yi, ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 ka tashi ka yi sahur. Magabata sun kasance suna yin sahur ne kud da kud da yin sallah. Kawai abin da ke raba su da yawa sun tashi ma kawai daga sahur ɗin, kawai daga shan ruwa sai wucewa masallaci. Abu mafi yawa da aka samu daga manzon Allah shine cewa tsakanin sahur ɗinsa da ta da sallah gwargwadon mutum ya karanta aya 50. Hadisi na cikin Sahih Bukhari. Kai an samu irin sai na Abubakar Saddiq da Abdullahi dan Mas'ud da Huzaifa da wasu ma, to wani lokacin suka yi sahur ɗin ma ladan na kiran sallah. To amma wannan gaskiya ba shine za ake ɗora mutane a kan shi ba, saboda ka a samu zaƙewa wajen abu. Amma dai abin da muke so a fahimta shine kud da kud da kiran da ta da sallah lokacin da ake so kenan. Sannan ya zama daga cikin sauƙin da manzon Allah ya ba da, kana cikin sahur ɗinka sai ladan ya kira sallah, annabi ya da sauƙo ka ƙarasa sahur ɗinka. Ka fara cin abincinka na sahur, kana cikin ci sai ladan ya kira kuma baka gama ba, annabi ya ba dama ka ƙarasa sahur ɗinka, sannan ka shara ka tafi abin nan, azumin ka kuma yayi. Ina fatan fahimta. Don zai ce bai ba tun da annabi ya ce yayi, to shi san dalilinsa, amma dai dalili daga manzon Allah wannan ya tabbata. Daga ciki abin da ya kamata mu kula da shi, yan uwa musulmi, shine a cikin azumi akwai muftirat, akwai masu kare azumi da kowa san su, kaman ka ci ka sha da gangan ba da mantuwa ba. Ci da sha da mantuwa bai kare azumi, amma da gangan yana kare azumi. Sannan saduwa da iyali na kare azumi, kowa ya san wannan, kuma yana lazumta kafara. To akwai wasu abubuwa kuma da ke ta malam Duro da ke cewa suke yana sa likin ɗin azumi. Ba wai yana kare azumi ne irin wancan zahiri ba, amma yana sa duk azumin ya tsiyaye gaba ɗaya kafin rana ta faɗi. Shine kaman jin kaɗe-kaɗe, kallon fina-finai, gulma, an fahimta ko, cin naman mutane da sauran maganganu irin waɗannan wanda shari'a ba ta yarda da su a cikin azumi ba. To lalle suna lalatar da azumi. Shi sa ma manzo Allah faɗa cikin hadisin da Bukhari Bukhari da Muslim ya rubuta cewa man lam yada qawla zuri wa shahadatu bihi ko wa shahadatu wal amala bihi, wannan bai bar ƙarya ba da kuma shaida ƙarya da aiki da ƙarya din, Allah ya ce bai da buƙatar ka bar azumin ka. Ina fatan Ibn Hazm az-Zahiri cikin Muhalla cewa duk wanda ya gulmaci naman mutane da azumi, to azumin shi ya kare. Ina fatan fahimta. To wannan yana ga cikin gaskiya inda za a baro ake baro azumi. Shine ina ji irin shi malam Roy magana akan cewa mutum zai azumi, a gama azumi kuma ya ji ya ga kamar ya huta da ƙwallon mangoro, wato wata wahala ce sauke kanshi kawai, bai da sha'awar ya ci gaba da yi ko kuma bai da sha'awar ya dawo, saboda bai irin azumin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda kamar yadda malai faɗa, tsakani da Allah ba yadda ake za yadda mutum zai kasuwanci so kaya ya sayar ya ci riba a ce ba zai so koma wannan wajen ba. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa, to amma kaga mutum ya kawo ya sayar bai kuma bai ji daɗi ba ne wallahi. To haka ibadar nan ta azumi, kaga mutum ya ƙosa a gama ko kuma an gama bai fatan a ce dawo, yana ganin damuwa ce, to akwai matsala. Irin wannan azumin da aka cinye lokaci a bacci, kallo, waƙe-waƙe, abubuwa na maza, wannan shine zaga azumin bai da wani tasiri a cikin rayuwar mutane. Ina fatan fahimta. Sannan a cikin azumin, a wannan azumi, kamar ya faɗa, yawaita na fulfuli to da kuma yawaita addu'o'i. Abin da ke kai mu a rayuwar jama'a yana ga cin addu'a, yawaita addu'a, dan ba ma iya kanmu komai wallahi, sai Allah ya samu kanu a komai duk wayanka. To kuma annabi ya tabbatar mana Allah na amsa addu'ar mutum da ke da azumi, musamman lokacin da aka yi buɗe baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa akwai mutum uku dukkan sun saka addu'a Allah bai mai da addu'a su. Mutumin da ke tafiya idan yi addu'a Allah bai mai da addu'a shi, in dai kana da ikhlasi. Sannan mutumin da zai buɗe baki Ya ɗaga hannu ya ce roƙi Allah, Allah bai da addu'a sai Allah amsa masa. To me ta addu'a? Sannan ga yau takatun Qur'ani. Sannan wajen buɗe baki jama'a, da rana ta faɗi annabi ya ce mu zo mu buɗe baki, ko ladan ya kira sallah ko bai kira sallah, lokaci yayi, da rana ta faɗi. Sannan ana so kai buɗe baki ne ɗanyen dabino, ba kamar da mutane sun saba ba, yana nema zama kamar wata sunna. Idan aka zo buɗe baki sai ga an tara kankana, an kawo aful, an kawo ayaba, an kawo wannan kayan jin daɗi a ajiye da su ne ake buɗe baki. A'a, a sunna yadda ake buɗe baki ba da wayannan ake buɗe baki ba. Ina fatan fahimta. Ina jin wannan ya samo kuskuren fassarar karatun ne, saboda annabi yana faɗa kamar zuwa cikin hadisi cewa idan duk wanda zai buɗe baki falyufdir ala ruɗabi, wanda zai buɗe baki buɗe baki akan ruɗab. To wannan ji shine wasu fassara shi da ɗanyen abubuwa ko korran abubuwa. Ruɗab abin da ake nufi shine ɗanyen dabino, kamar zuwa cikin sotin Maryam, wa huzi ilayki bidin nakhlati saqit alayki rutaban janiya. Rutaba shine ɗanyen dabino, kuma akwai khasiyat da ke tare da wani ɗanyen dabino ɗin wanda malaman kimiyya suka gano akan haka ɗin. So abin da ake so buɗe baki shine ɗanyen dabino. In baka samu ɗanyen dabino, annabi ya ce mene? Ka samu dabinon shi busasshe. Idan baka samu dabino busasshe ba, to kai buɗe baki da ruwa. To in ka haka ka dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk abin da ka ci kai buɗe baki, amma wannan shine dacewa da karanta manzon Allah dan nafsi nafsi ne. Dan haka shi Ibn Hazm ma cewa wannan tsarin wajibi ne a cikin Almuhalla, wajibi ne sai ka nemi ɗanyen dabino sai baka samu ba. Sannan mataki na biyu busasshen dabino, mataki na uku ruwa. Da haka kaga akasi muka yi, kaga an tara wani abubuwa din. Sannan kamar da faɗa akwai addu'o'i da ake wani lokacin buɗe baki, ga tarawihi da malai karantar da mu cewa lalle mun ga kula da sallar tarawihi da sauransu. Sannan kuma mu sa rai da cewa Allah ya sa mu cikin wanda yake yanta a cikin wannan wata din. Wannan ce wannan wata ji muke kamar mun shigo watan ma, to ina fatan fahimta. To in ya zo mu sa rai cikin wanda Allah yake ambata, don annabi ya ce mana cikin hadisi hawi tabbatacce, annabi ya ce kullum akwai wasu mutane da Allah ke yanta su daga wuta a wannan wata, wannan Ramadan ɗin nan. To in kuma ƙarshen azumi ya zo sai Allah ya haɗa wannan duka sai yanta duka gwargwadon da aka yanta wannan wata gaba ɗaya. Allah ka samu cikin yantattu din. Sannan mu yi wata alkhairi. Muna da iyaye da ƴan uwa da yawan ƴan cira, na san wannan garin musamman na unguwar ƴan cira ne, wanda ya zo daga Kiru, wani ya zo daga Dambo watakila, wanda daga Zaria, wanda daga Kano, ko ba haka ba? To lalle mu kula da ƴan da muka bari na mu sadar da zumuncin mu, mai amfani da wannan dama mu yi sadaka mai alkhairi, zumuncin ƴan uwanmu da suka rasu, ƴaƴan yayyinmu, ƴaƴan ƙannunmu da sauransu, mu yi ta alkhairi a wajen wannan abin. Iyayenmu da muka bar su gida su ma mu yi ta alkhairi. Marayu da ba sa samun kayan sallah, da Allah mu dan hada da su, su ma duk mai masu kayan sallah ɗin nan da sauran abubuwa, su ma su dan ji cewa suna sense of belonging, su ma dan a ce suna dauna abu. Allah samu dace. Ni zan tsaya ta a nan wajen ba ta da tsawaita ba insha Allah ta'ala. Malaman mu gaba ɗaya Allah saka musu alkhairi. Malam dai Ibrahim, ku gode Allah da Allah ya haɗa ku da shi a wajen nan. Jajirjicen mutum ne. Allah ƙara mai lafiya, Allah ƙara tsare shi, kuma Allah ƙara mai ɗaukaka, Allah kuma ya ƙaro ilimi, ya ƙaro tsoron Allah, ya tsare shi daga dukkan magwabta. Duk wani sharar da ya sani da wanda bai sani, Allah ka mai maganin sa. Allah ka tabbatar da kuma daga digen mu da shi gaba ɗaya har mu haɗa kai. Allah ka samu da kai kana mai yarda da mu gaba ɗaya. Kuma kamar da malam, Allah muku albarka gaba ɗaya. Muna cewa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa
Gabatar kuma shehin malami Fadilatu Sheikh Dawud Ibrahim a zahiri ya yi masa ta'aliki, wato ya yi khitamuhu misk. Muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Har kullum ina yawan maimaita mana wannan, ba mu da wani wanda ya fi malamanmu a wurinmu. Ko da wasu mutane sun ƙunso niyya mara kyau ta su raba mu da malamanmu, wallahi jama'a, malamai cikin al'umma haske ne, malamai cikin al'umma alkhairi ne. Shi yasa mutum mafi lalacewa shine wanda yake so ya raba ka da malami don wata manufa tashi. Daga cikin mummunan illar demokaradiyya akwai raba mutane da malamansu. Wannan ajanda ce zaunanna a demokaradiyya. Ɗazu a gidan abinci da kuka iske ni gati malam, ina shiga na ga mutane sun kai 10, na sallama na zauna. Wallahi wani a zaune a gurin ya fa taɓa faruwa a wani wurin daban, Wannan yau ne ya faru ɗazu. Za mu ga ɗan kaza-kazan malamin da ya isa ya ce mu zaɓuwa ne. Irin ƙundima, wato yadda suke zagin malamai, ba wai kaɗai malaman sun musu kuskure ba ne, wallahi akwai muguwar ƙiyayya da malaman, domin wasu sun yi aiki wajen cusa musu ƙiyayya da malamai. Kwanan da mun ga irin dambarwar da ake yi akan kawai malami ya gwada sha'awarsa na yin takara ko an ga alamun zai takara, irin munanan kalaman da ake faɗa. Wannan mafi yawa daga munafukai ne, wayanda suke munafukai wadda zuciyarsu ba ta da kyau. Duk yadda ya kai da lalacewa, in ma ya lalace, gara shi sau dubu da wanda ba shi ba. Mu wannan ita ce fahimtar mu. Allah ya gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, wannan wata na Ramadan dama ce, fursa ce, kowa ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Tuba zuwa gawa daga Ramadana na bara zuwa na bana, ba ni za ka faɗa mawa ba, kai ka san irin tsiyar da ka tsula, ka san laifin da kai wa Allah, ni ma na san nawa. Kowa ya amfani da wannan ya tuba. Yawan tuba yana taimakawa Allah ya yi mana bala'i. To kuma sai mu haɗa tuban da me? Da addu'a. Addu'a akan abubuwa kamar haka. Kada mu manta da ƙasarmu a lokacin da muke addu'o'i cikin Ramadana. Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Mun samu kanmu cikin fitintunun da ba mu taɓa zato ba. A wayi gari ana ɗaukar ɗan adam ana cinikinsa kamar rago. Wannan masifa ce. Kwanan nan muka ga wasu mata ana tsula musu bulala, wanda ko yaƙi ake yi ba a taɓa mace, ba a cin mutuncin mace domin uwa ce, amma ga su an cire musu hijabi ana cin mutuncinsu saboda jahilci da taurin kai da lalacewa na waɗannan 'yan ta'adda. Tsula musu bulala suke, matan nan ihu suke, har ma dukansu ake da gindin bindiga, kansu yana fashewa. Ana ganewa ko? Wannan masifa ce na rashin zaman lafiya da muke ciki, wanda hakan yana iya faruwa da kowa, sai dai mu roki Allah ya tsare mu. To mu yi addu'a wannan masifar Allah ya kawo mana ƙarshenta, masu ɗaukan nauyinta da masu taimakawa da waɗanda suke shiga su fita akan wannan masifa ta ci gaba. Mu yi amfani da lokacin Ramadana mu roƙi Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Babu wanda ya isa ya kawo zaman lafiya don shi soja ne, ko domin shi ɗan sanda ne, ko domin shi ministan tsaro ne. Idan ba Allah ya kawo mana zaman lafiya ba, ba wanda zai iya. Shi yasa Allah ta'ala ya magana da mutanen Makka ya ce falyabudu rabba hadhal bait, su bauta wa ubangijin wannan gida shine Allah, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wanda ya ciyar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga me? Daga tsoro. Addu'a da za mu yi, akwai addu'a ta musamman. Muna roƙon Allah duk wani azzalumi Allah ya kore mana shi. A cikin Ramadana a yawaita wannan addu'a cikin sujada da ƙiyamun laili, addu'a koran azzalumai, addu'ar koran azzalumai. Idan aka ce azzalumai, ko da malami ne, in ya zama azzalumi ta fuskar taimakawa azzalumai, Allah ya kore mana shi. Domin Allah ya ce wala tarkanu ilal ladzina zalamu, kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, fatamassakumun nar, sai wuta ta shafe ku. To mu yi addu'a, duk wanda yake ji da kuɗi da mulki da isa ya fi ƙarfin Ubangiji ne? Mu nan a Najeriya muna da misali, lokacin Jonathan mai malfa, in za ku tuna, lokacin nan al'amura sun yi mana tsanani, malamai suka ba da shawara a yi ta yin addu'a Allah ya kau da shi. Ai ba a kai yamma ba, a kai la'asar ba, ya riga ya faɗi. To duk wani azzalumin da ya matsa mana, sai mu yi addu'a Allah ya kore mana shi cikin hikimarsa. Mu yi amfani da watan Ramadana wurin yin wannan addu'a. Sai neman kariyar Ubangiji daga dukkan sharri. Har kullum bawa bai gamsuwa, wato bai wadatuwa, yawwa, bai wadatuwa da kariyar da Allah yake bashi. Kuma ko ka sani ko baka sani ba, Allah yana baka kariya, saboda inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah yana baka kariya ko ka sani ko baka sani ba. Shi yasa ma duk abin da ya same ka na jarabawa a rayuwarka, Ka ɗauka Allah ya jarabce ka dai don ya kankare maka zunubi, don ya kare ka daga wani babban sharri, sai ya jarabce ka da wani abu cikin hikimar Ubangiji. Ya zamanto mutum ya kiyaye wannan. Malam ya taɓo ta gaba daga ƙarshen bayaninsa, ita ce abin da ya shafi ciyarwa. Wannan masallaci yana daga cikin masallatan da suka yi suna, Allah ya ɗaga darajarsu saboda ciyar da mutane da Ramadan. Abincin da kake zuwa kana ci a nan, wani ɗan uwanka ne talaka ya yi zuciya ya bayar kake ci. Don haka masallacin Abu Dhar Gifari, daga nan inda nake zaune, duk inda ake ji na a duniya, wanda yake so abincinsa ya kai ga talaka ya kawo wannan masallaci domin a yi ciyarwa. Muna kira ga mawadata na duniya gaba ɗaya, ba na Najeriya ba, wannan masallaci na daga cikin masallatai da ke mai da hankali akan ciyarwa. Don haka mai so ya yi ciyarwa yana iya kawowa wannan masallaci gwargwadon abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore masa. A nan kada mu kalli masu arziki kadai. Kamar yadda mutanen musamman Larabawa, wani yana tuka abin da yake keke napep, a shekara guda ya buɗe adashe, in ya kwashi adashen lahira zai kai, ba duniya zai gina ba. Ya tara kuɗi shekara guda kawai don Ramadana ya zo ya yi ciyarwa. Idan mai tuka keke napep mai ƙaramar sana'a ya yi ciyarwa, kai ma kar ka zo masallaci kana jira alhajin birni ya ciyar da kai. A'a, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Da fatan kowa zai yi ƙoƙari ya yi wannan. Ciyarwa kala biyu ce kamar yadda malam ya fara bayani. Akwai ciyar da tazurai da gwagware, Allah ya aurar da su. Akwai ciyarwa ta masu iyali. Da yawa a garin nan wasu sun tambaye ni da ba su san me yasa nake haka ba. Mutum zai gayyace ni gidansa in sha ruwa, sai in ki zuwa, ko in na je sau ɗaya sai in kauce gobe. Wani ya zo ya ce min, to dai malam, na fahimci dai gudu na kake yi, domin dai in ka ga na riga na natsu na ci gaba da shan ruwa, sai ka dawo masallaci ka ci gaba da sallah. Me yasa kake haka? Baka so in samu alkhairi ne? Da ce ranka shi na so ka samu alkhairi, amma a matsayina na mai iyali, ni idan ka kira ni na ci waina kwai da ɗan farfesu da ciye-ciyenku na masu wadata, a lokacin da nake ci zuciyata ba ta daɗi, don na san iyalina suna can ba su ci ba. So da haka ni mudin gero a matsayina na mai iyali ya fi min wannan soye-soyen. Jama'a, kun fahimci karatu? Don haka in za ka yi ciyarwa, ka yi kala biyu. Masu iyali a ba su suga, a ba su shinkafa, a ba su madara, a ba su gero su kai wa iyali. Wannan shine ciyarwar da ake wa masu iyali. Su ta zurai tunda suna cikin jarabawa, ko kon suna nan gaban masallaci, ko ba haka ba, sai a samu yadda za a yi da su. So muna roƙon Allah Ta'ala ya aurar da gwagwaranmu da tazuranmu. Wato ciyar wannan da za ka yi, ka yi ƙoƙari kada rashin ikhlasi ya shigo. Idan za ka yi shi, ka yi shi danwa domin Allah. Shi yasa idan alƙiyama ta tsaya, za ka sha mamakin wasu mutane, ƙila a duniya kana rena su, amma suna da wani aiki a wurin Allah da Allah ya amsa, ba don komi ba sai domin ɓoye aiki. Ɓoye aiki na alkhairi ya fi kusa da ikhlasi. Yawwa, kar ka zo kana ɗaukan hoton mutane kana musu bidiyo a dukkanin aikin da kai. Ɗan siyasa yana iya raba mashin ya ɗau hoto, yana iya yin abubuwa ya zama siyasa, ya raba abinci, amma in za ka yi aikin Allah, ka sani akwai aikin Allah. Wallahi a wannan gaba kuma nakan yi mamaki, ko yanzu ma laifi ne zan yi, amma gara in yi laifin dan babu misali. Gwamnan jihar Nasarawa, Malam Injiniya Abdullahi Sule, duk azumi ya ware wata ciyarwa ta musamman mutum 100 duk rana, abinci kuma na musamman na gaske, mutum 100, gwamnan jihar Nasarawa. Wannan saboda kusanci ni na san wannan abun baya so a san shi. Mutum 100 kowace rana za a ba su buɗe baki lafiyayye. Wannan abu ne da baya so ma na kusa da shi ya sani. Mutum 3,000 kenan. To gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, sai dai a bashi haƙuri, baya so a faɗa, amma gaskiya aikin alkhairi ana ba mutane misali saboda su ɗau hannu. Akwai wani bawan Allah, Injiniya Aminu Tijjani, sama da shekara 20 na yi karantarwa tare da shi, na karantar masa da yara. Wato idan zai baka wani abu, sai ya je jira ka a can layi, sai ka baro gidan ka tafi can, Sai ya game da kai a hanya, sai ya ɗauka ya baka, sai ya dawo gidansa. Ko kuma ya je ya siya a shago, sai ya magana da mai shagon, wani mutum mai kama kaza zai zo ya karɓi kaza, in ya zo ka bashi zai kawo min, in ya karɓa sai ya ce ya gidan shi. Akwai bayin Allah masu yi domin Allah. Wani ko idan zai baka yar suga, ya ɗauki hotonka ta sama, ya ɗauki hoton suga fa. Wato matsala shine da mai ciyarwa da wanda ake ciyarwa kusan duk mayun wata ne, ko ba haka ba? Duk ba a dai da ƙoshi ba. To yan uwa, mu dage wajen ciyarwa, musamman wannan masallaci na Abu Dharr Ghifari, ina ƙarfafa shi. Akwai da yawa cikinku na san waɗanda suke zuwa su ba da abu su ce kada a faɗi. An fahimta ko? Wani lokaci lalura ke sa a faɗe kuɗin. Me yasa? Saboda shi ma wanda aka ba abin ya fita daga yanayi na zargi. Ko kusan al'ummanmu tarbiyyarta ta ɗan taɓu a gefen zargi da ƙoƙarin tatabbu'i na auratun nas. Muna gane wannan ko? Yanzu misali zan baku guda ɗaya. Allah shiga ta mala, wannan masallacin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya zo, duk kun san kadiyar shi. An gaya mai halin da ɗaya daga cikin alaramomin mu yake ciki. Da kyakkyawan niyya, bai faɗi cewa alarama na cikin wani hali ba da farko, cewa yana so a tara miliyan 1 kuma a tara a asusun alarama. Jama'a, mun fahimci wannan? Ai ina ga wannan shine abin da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yi. Kuma aka yi, shi kansa ya ba da kusan 250,000, saura kuma ya tilastawa almajiransa suka bayar, saura al'umma kuka bayar, aka haɗa miliyan 1. In banda tsegumi irin namu, da bai zo ya yi bayani na biyu ba. Amma saboda gudun tsegumi, har comedy ake yi ana ce masa ya yi sata, ɓarawo, bi ma'ana ya yi zalunci. Wannan ya tilasta Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah fitowa ya yi bayani cewa to alaramma ne yake cikin wani hali na gidan haya, a satin nan za a fitar da kayan shi, duk an gama bin matakai, ga halin da yake ciki, shi yasa aka yi bayan da a taimake shi. To wai wannan fitowa da ya yi bayani kuma ya zama cin mutunci kuma, saboda ita al'ummar mu haka take. Eh, haka take. Eh, na kira wani dan uwa, na san yanzu yana ji na, muna tattauna akan wannan. Ina gaya masa, na ce Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah na san shi tun 1998 muke zuwa wazi, dukkan mu yara ne ba mai mata. 1998, matasa za ku tashi ku yi da ku tashi ku yi. Shekarar 2000, rikicin 2000 ya sa aka ɗaga aure na da sati ɗaya, saboda rikicin da aka yi satin akwai dokar ta ɓaci, ya daidai da satin aure na. Da haka bayan an yi wannan auren, ba a kai sati guda ba muka tafi kudancin Kaduna har Zangon Kataf da inda tiririn yake sosai, da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah muka je. Me nake so in kawo mana? Mu ɗauka tun daga shekarar 2000 zuwa yau, ai ya kai shekara 20 da nawa, 26. Tun daga lokacin wallahi ban san shi akan wani aiki ba sai da'awa, kuma karantar da al'umma, da kuma fito na fito da biɗa, da ƙoƙarin tabbatar da abin da yake addini. Wala uzakki ala Allahi ahadan. Abin da na san yana yi kenan. Ba na iya haɗa ƙoƙarinsa da nawa, dan na san kamar sama da ƙasa ne, yayi min nisa. Amma duka sai in kau da kai daga ƙoƙarinsa, in koma neman ina ya tuntuɓe. Mu ɗauka tuntuɓe ya yi wajen faɗar buƙatan alaramma, ya yi tuntuɓe, mu ɗauka a haka ma, taslim jadali. Amma taimakon kuma shi ma laifi ne. To wannan al'umma mu haka ta koma, sai mun gyara halinmu. Allah shiga da zuciyarmu. Muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya, muna karewa Allah godiya. Waɗannan maluma namu muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Gobe idan Allah ya kai mu, ɗaya daga cikin maluman nan zai gabatar da sallar Juma'a a wannan masallaci insha Allahu ta'ala. Don haka muna ƙara sanar da 'yan uwa cewa za a sanar za a yi wannan sallar Juma'a gobe a nan. Ɗaya daga cikin waɗannan malamai zai ba da sallah a masallacin Juma'a na Cyclic Energy da ke kan Airport Road, can Tariqul Matar, da mai ake cewa hanyar da wuraren da Lugoi can, wancan masallaci namu insha Allah ta'ala, in Allah ya amince. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayar. Malam Ibrahim, dattawan wannan masallaci da matasa gabaki ɗaya, muna miƙa saƙon mu zuwa gare ka. Wannan aure da aka yi, Muna fatan Ubangijin Allah sun albarka ciki a gabaki mu da dattawa da matasa da 'yan agajinmu. Wallahi muna godiya ƙwarai da gaske. A Malam Ibrahim Kaduna, ba abin da za mu ce maka sai dai mu ce maka mun gode. Wannan soyayya da yake mana a Garki, Ubangijin Allah ya sa mu sadu da shi a gidan aljanna. Dan ba dan komai ba, a iya ƙauna da Malam Ibrahim na Garki, a gaskiya ina ganin irin kamar wayannan malamai, ina ganin in ba dan dalili ba, ai mu Garki ko ma mutum kare su wala ba mu ba. To amma Allah cikin ikonsa ya ba mu arzikin su Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. A kullum manyan malamai suka zo za su kawo su. To muna godiya da irin abin da kuke gaya mana, Allah kuma ya saka muku da alheri. Ko kuma da kuka zo lafiya, muna roƙon Allah ya Ubangiji Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Muna so mu tabbatar muku cewa mu Garki a insha Allah akan sunna a tsaye muke da idan Ubangiji insha Allah. Mun gode, Allah saka da alheri.
Allah ƙara lafiya.